A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin Suratu Ɗaha. Ga abin da Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafin su Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 152, yake cewa duk wanda ya ga yana karatu a cikin Suratu Ɗaha dukkanta ko wasu ayoyi daga cikinta, ko ya ga wani ne ke karatun shi saurare yake yi, ya ce Imamu Nafi'u da Ibn Kasir suka ce zai zamanto mai gaba tsakanin shi da masu yin sihiri, ma'ana masu yin sihiri da 'yan tsubu da malamai masu shirka, abin nan bokaye masu shirka, zai zamanto yana gaba da su, ba su so shi ba ko kaɗan. Kuma Allah zai ɓata sihirin masu sihiri a bisa hannunsa. Kuma Allah maɗaukin sarki zai zamanto ya cusa mai son na fulfuli na dare, sannan da aikata ayyuka na alkhairi. Kuma lallai haƙiƙa ga watan gafala ba za ta same shi ba a cikin addini, ko kuma rafkanuwa, ma'ana da yawa sallolin da zai ba zai yi rafkanuwa ba ko gafala. Sannan Allah maɗaukin sarki zai taimake shi da yawan yin wata tafiya wanda a cikinta akwai ganima da alkhairi, kuma zai dawo ma iyalansa cikin lafiya. Sannan a hannunsa zai samu watan halakar dukkan wasu ashirarai, zai samu lada na dukkan muhajirai da ansaru. Kuma Allah maɗaukin sarki zai azurta shi annasaru, shine samun taimako a bisa ada, shine makiya. Sannan bayan wannan Allah zai mashi hisabi mai sauƙi ranar tashin alƙiyama. Zai zamanto mala'iku za su yi gaɗa ko farin ciki na samunsa. Assalamu alaikum.